بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الكلام كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Yanzu da muke magana yammacin Laraba ne, wanda yammaci ne na 9 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana shekara 1442, daidai da 21 ga watan April shekara ta 2021. Wannan shine kaset na uku cikin jirgin giyar karatun littafin Ahkamus Siyam fi shahri Ramadan, i'dad Abubakar bin al-Amin bin Sulaiman al-Anshawi, Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alheri. Littafin nan yana karantar da mu hukunce-hukunce na azumi a cikin watan Ramadan. Mun shiga littafin muna matashiya ta farko, a inda malam yayi matashiya da cewa as-sawm wa fada'iluhu, azumi da falalolinsa. Ya fassara mana menene ake nufi da azumi a inda ya ce as-sawm huwa taqarrubun ila Allah ta'ala bil imsaki 'an al-akli wash-shurbi wal jima'. Shi azumi wannan a ma'anarsa wanda yake ta shari'a, ba ma'anarsa ta larabci ba. Ma'anarsa ta shari'a shine ka neman kusanci ga Allah madaukakin sarki ta hanyar kamewa game da ci da sha da kuma saduwa da iyali, min tulu'il fajri ila ghurubi shams, daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana. Kamar yadda muka bayani, alfijir yana da nau'uka biyu. Akwai wanda yake mai na ƙarya, wanda wannan baya haramta ci ko sha, sannan kuma wanda yake na gaskiyan shine ya zamto yake hanawa. Za mu zo magana akan suhur, a nan ne za mu bayani cikakke insha Allah. Lamba ta biyu, malam sai ya ce lissaumi fada'ilu kathira. Azumi yana da falololi masu yawa. Yastafidu biha as-sa'imu fi hayatihi wa ba'da mamatihi, wanda mai azumi zai amfana da su da rayuwarsa da kuma bayan ransa. Azumi yana da falololi masu tarin yawa wanda mutum zai amfana da su a halin ransa da kuma bayan ransa. Minha, daga cikin falololin azumi, mu fahimta a nan yana magana ne akan azumi ba azumin watan Ramadan ba. Zai zo yi mana magana shi azumin a cikin watan Ramadan. Yanzu yana mana magana ne akan kowane irin azumi. Ina fatan mun fahimta. Daga cikin falalar azumi, annahu tariqun ila al-imani wat taqwa. Shi azumi hanya ce ta imani da tsoron Allah, hanya ce wanda zaka sami imani da tsoron Allah, ya ƙara maka imani da tsoron Allah. Kamar yadda yake yana daga cikin aƙidar Ahlus sunna wal jama'a, al-imanu yanqus wa yazid, imani yana ƙaruwa sannan kuma yana raguwa.
Yazidu bi ta'a wa yanqus bil ma'asiya. Ayyuka na da'a, biyayya ga Allah madaukakin sarki, suna haɓaka imani, suna sa ya ƙaru. Sannan kuma saɓan Allah yana rage imani, yana sa ya dinga sauka. Abu na gaba da cikin wannan falala ta farko kenan. Falala ta biyu, annahu hisnun yahbisu an-nafsa 'ani shahawat. Imani yana kange mutum game da sha'awar-sha'awa, ma'ana yana zamto garkuwa wajen rage sha'awa, kowace irin sha'awa, amma galiban a nan ana ishara ne ga sha'awa wacce take za ta kai ta saduwa, ba sha'awar abubuwa ba na duniya. Yana karya ita sha'awar. Na uku, annahu junnatun yastajinnu biha al'abdu minan nari yawm al-qiyama. Azumi garkuwa ne wanda zai a kuɓutar da mutum, zai kuɓutar da bawa daga azabar wuta ranar alkiyama. Na huɗu, annahu kaffaratun min adh-dhunubi wal khataaya. Azumi kafara ne na zunubai da kuma kurakurai. Na biyar, shafi'un li ahlihi yawm al-qiyama. Azumi mai ceto ne ga ma'abocinsa ranar alkiyama. Na shida, anna li ahlihi baban fil janna yuqalu lahu ar-rayyan. Dukkan lalle akwai wata ƙofa ga ma'abocin yin azumi, to da haka ana kiran da wannan ƙofar Rayyan. Ma'ana shi mai azumi ko kuma masu azumi suna da wata ƙofa keɓantacciya yadda ba kowa zai biya shige ta ba. Ma'ana hatta waɗanda za su shiga aljanna, to su masu azumi ƙofarsu daban ce. Na bakwai, a anna khulufa fami sahibihi atyabu inda Allah yawm al-qiyamati min rihil misk. Hamamin mai azumi ya fi soyuwa, ya fi ƙamshi a wajen Allah Maɗaukakin sarki ranar alƙiyama game da turaren almiski ko ƙamshin turaren almiski. Na takwas, anna li sahibihi farhataini, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqa'i rabbih. Malam ya ce mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Farin ciki na farko shine yayin buɗe baki, farin ciki na biyu shine yayin haɗuwa da ubangijinsa. Na goma, anna sa'ima yuwaffa ajrahu yawmal qiyamati bighairi hisabin. Mai azumi yana da lada, Allah madaukakin sarki yana cika masa ladansa, Allah zai cika masa ladansa ranar alkiyama ba tare da hisabi ba. Waɗannan al'amura ba tare da an ƙayyade ba ko an ƙididdige. Waɗannan falololi na azumi da malam muka ji ya ambata mana duka sun zo a ayoyi da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To malam ya kawo su a matsayin maganarsa ba tare da bayyana dalilinsu ba da kuma bayaninsu, amma dukkaninsu abubuwa ne waɗanda suke ingantacce. A tsari na malaman hadisi, idan dai ka zo aikin ta'aliki ko ta haƙiƙin littafi, ma'ana gyara littafi, Ko kuma za ka yi takrijin hadisin, ma'ana za ka yi bayanin hanyar da suke inganci ko rashi, ko kuma ko sharhi, fito da al'amura fili, ko kuma zai kasance a karantarwa. To idan shi mai littafin yayin ishara zuwa ga wasu hadisai, to yana daga cikin haƙƙi gwargwadon iko ka je ka bincika ka samu waɗannan hadisan da ya yi ishara su. To musamman a wannan lokaci al'amura sun taƙaitu, sun sawwaƙa, to wannan za ka samu sauƙi wajen samun waɗannan hadisan a inda za ka samu taimako na littattafai. Amma a can da to za mutum zai bazni wajen nemo hadisan, amma yanzu da ikon Allah ga littattafan nan sai ka za ka samu taimako na su wajen bincikowa. Allah zai iya datar da kai ka binciko duka ka same su. Zai iya yi wa gaza ko rashin ilimi sai zamto baka riske su ba gabaki ɗaya. To rashin riskarsu, baka san su ba, baka same su ba, ba dalili ba ne cewa babu. Ina fatan mun fahimta, domin yana daga cikin abin da ɗalibai da masoya son zuciya suke yi, sai su karanta littafi, sai mai littafi sai isharar wasu hadisai ko kuma isharar wata magana, to sai su bincika domin bai yi bayanin inda littafin yake ba. Irin wannan iri biyu ne. Za ta iya yiwa littafi ne wanda yake sananne. Yanzu misali, wani ya zo ya karanta aya ya ce a ihdinas siratal mustaqim, to sai ya ce wannan aya ce a cikin suratul Fatiha. To wanda bai sani ba, in ya duba insha Allah zai ganta a ciki. To sai ya ce a'a, tana cikin suratul Ikhlas. To kai tsaye wannan sananne ne akan cewa menene wannan aya ba ta cikin suratul Ikhlas. To da haka idan ka ce babu, to ka faɗi ne da ilimi cewa menene babu. Ina fatan mun fahimta. Akwai kuma abin da zai zamto a buɗe, ba a ƙayyade ba, kawai ya yi isharar hadisin ko maganar ba tare da ya kawo a inda take ba. To anan za ka bincika ne, imma Allah madaukakin sarki ya datar da kai, ko Allah madaukakin sarki ya zamto baka samu dacewa ba. To idan baka samu ba, za ka yi bayani ka ce ni na duba ban samu ba, Allah ne mafi sani. Za ta yi wani shi kuma daga baya bai kai ka ilimi ba, bai kai ka wannan ba, ƙila cikin jikokinka, shi kuma daga baya sai Allah ya datar da shi, sai ya zamto sai ya samu abin da kai ka bincika baka samu ba. Ba dan ya fi ka ilimi ba, ba gazawa ba, sabi ta yi lokacin hadisan inda hadisan suke, to littafin ba a buga ba. Ina fatan mun fahimta. Misali, Imam Tirmidhi a cikin littafin shi Al-Jami'u Sahih, wanda ya fi shahara da Sunan Tirmidhi, idan ya kawo hadisai ɗaya, biyu, uku haka a cikin littafi ko wani babi, da haka sai ya ce wa fil babi ana Aisha wa Abi Sa'id wa Abi Qatada, ya danganta da wannan. Sai ce wannan hadisi da kaji, to akwai irinsa daga a sahabiya matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ummuna Aisha, akwai kuma daga sahabi Abi Sa'idin, akwai daga Abi Sa'idin da Qatada, duka akwai su. To bai faɗi da aka sai ka bazu. Al'allamatu Mubarak Fori yayi sharhi Tuhfatul Ahwazi, ya ƙoƙarin nemo hadisan, wasu Allah ya datar da shi, wasu Allah bai datar da shi ba. Sai daga baya-baya Bai wuce shekara 10 kusan haka ba, wani ɗan Yaman, Muhammad Hassan Al'awaili, Allah ya datar da shi, ya nemo waɗannan hadisan kaf kuma ya takhrijin su a inda suke, ya sanya wa littafin Nuzhatul Albab fi qawli Tirmidhi wa fil Bab. Misali na biyu, Muhammad Nasiruddin Albani ya yi ƙoƙarin littafin takhrijin littafin Manarus Sabil, wanda da ya takhriji mai suna Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadith Manarus Sabil. To wasu hadisan ya same su, wasu bai same su ba. Haka wani daga baya shi ma ya zo ya samu wannan hadisan daga baya, ya yi wa suna at-tahajjid fi takhrij ma lam yukharraj min al-ahadith wal athar fi Irwa'il Ghalil. Amma ko takalman Muhammad Nasiruddin bai kai a wannan ba, amma menene dama ce kuma menene falala ta Allah, ba wai yawan ilimin ba ne. Ina fatan mun fahimta. Muhammad ibn Ali Adam al-Ethiopi, wanda ya sharhin Sahih Muslim mai suna Baharul Muhit al-Thajjaj fi sharhi Imam Muslim bin al-Hajjaj, littafin da nace yayi muqaddimar, yayi sharhin muqaddimar Sahih Muslim mujalladi 2, a wanda jiya na manta sunan littafin, Qurratu Ainil Muhtaj fi sharhi Sahih al-Imam Muslim bin al-Hajjaj. A Kitabul Iman na Sahih Muslim, a babu inna Allah la yanam, ya kawo hadisai, sai Muslim yayi riwaya game da cewa abin da ya sha makance hasken Allah da halittu annar, sai ya ishara akwai riwayar Jarir, ita kuma ta zo da hijabu nur. To sai ya ce ya bincika abin da ya samu hijabu nar ne, amma bai samu hijabu nur ba. Amma ta yi Imamu Muslim akwai wata riwaya daga Jarir wanda ta ce hijabuhun nar. Abin nufi da ya duba bai gani ba, bai samu ba, amma bai ce babu ba. Ta yi nan gaba Allah Maɗaukakin sarki wani ya ga inda mai Imamu Muslim ya samu wannan riwaya ɗin. To da haka galiban misali na ƙarshe da zan ba, a Hamadu Tuwaijiri ya yi ta haƙiƙi a kan littafin Ibn Taymiyyah mai suna Alfatawal Hamawiyatul Kubra. Akwai maganganun da sai ya ce ya duba bai samu ba, akwai littafan sai ka ji ya ce ba a buga su ba ko an bata. Amma mu 'yan baya ba komai ba, ko silifan wanka ba mu kai ba, alhamdulillah mun samu littafan. To a lokacin inda bai magana ta ilimi ba ya ce babu, to da menene 'yan baya in suka zo za su ce ko dai wannan jahili ne ko menene ko san zuciya. To akwai abin da ke faruwa yanzu ta mu cikin alu suna kawai mutum wani ma fa ba zai bincika ba, a ɗan iliminsa ne bai sani ba, ko sai ce babu kawai. To da aka faɗakarwa ga almajirai, duk abin da baka sani ba ka ce baka sani ba, wanda kuma ya sani shi kuma ya faɗi menene da labi. Allah ya datar da mu. Amma ba da dama ba, hatta wannan wanda ya zanto yanzu yana magana ta maganganu na kafirci da zindiƙanci, sai ya zamto Abdul Jabbar shi gabaki ɗaya duk abin da ya faɗi, wanda har ya zo yana tuhumar Bukhari da Muslim da manyan malamai, wai idan ya zo ma sai ya ce wai idan ya ce babu abu, to dukkan wanda ya ƙoƙarin ma nemowa, to wai wahala, salamu alaikum, ya zai ba kan shi wahala. Wanda menene a cikin abu 100 ya ce da kai babu, to da ƙyarin a samu guda ɗaya wanda wannan abun babu, ko kuma ya ce akwai kuma ka tabbatan akwai. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Da haka waɗannan ya yi isharar su.
To gwargwadon iko za a bincika da taimakon a littafai da Allah Maɗaukakin sarki ya sa aka rubuta da neman wannan. In baka samu ba, to sai ka yi tambaya. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu zuwa ga ganin waɗannan ayoyin da hadisai da suka ishara wannan. Falala ta farko da malam ya ce annahu tariqun ilal imani wat taqwa, hanya ce ta imani ko samun imani da tsoron Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayanin haka a cikin Alƙur'ani cikin Suratul Baqara, a inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyam, lalle mun farlanta mun wajabta azumi akan ku. Azumin da ake nufi a nan na Ramadan ne. Kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar waɗanda aka wajabta waɗanda suka kabace ku, al'ummomin da suka zamto kafin ku, la'allakum tattaqun. Tabbas idan kuka yi wannan azumi din za ku samu tsoron Allah. Allah Maɗaukakin sarki sai ya kira da imani, ya ku waɗanda kuka yi imani. To a nan Allah sai ya rufe da menene? La'allakum tattaqu, za ku samu me? Za ku samu tsoron Allah. Kun ga malam ya ce hanya ce ta samu me? Imani da me? Da tsoron Allah. Gashi nan hujja ita ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce an wajabta azumi akan ku ya ku waɗanda kuka yi imani, kamar yadda aka wajabta waɗanda suke kafin ku, domin za ku sami tsoron Allah. La'alla galiban Ƙur'ani in ta zo tana tabbatar da abu ne da ita da asa, ba fata ba ne. Ƙarin imani kuma dukkan wani aikin imani, dukkan wani aiki na ɗa'a yana ƙara imani. To aikin azumi menene? Ibada ne, bautar Allah ne, biyayya ne ga Allah. Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya kira sallah da imani, wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum, ai as-sala ake nufi. To dan haka dukkan wani aiki na bauta na biyayya ga Allah yana ƙara imani. Da haka wannan shine dalilin Allah madaukakin sarki da ya faɗi a cikin Alƙur'ani. Don haka azumi yana ƙara imani ko kuma hanya ce ta samun imani da tsoron Allah. Wannan ita ce hujja ɗin, ina fatan mun fahimta. Falala ta biyu cewa annahu hisnun yahbisu nafsa ani shahawa, cewa garkuwa ne yana kare rai game da sha'awa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi magana a inda ya ce ya ahla shabab, ya ku taron samari, man istata'a minkum albata falyatazawwaj. Dukkan wanda ya zamto yana da iko na yin aure to yayi auren. Fa innahu aghaddu lil basar, wannan ya fiye mishi rintsa gani da zai dinga yi, domin Allah madaukakin sarki ya umarce mu da mu dinga rintsa gani. Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Allah madaukakin sarki ya umarce mu da mu dinga rintsa ganin mu. Haka wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Haka su ma mata an umarce su da su dinga rintse ganin su. To Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai yake cewa dukkan wanda yake da dama da ikon yin azumi to yayi azumi, wannan ya fiye masa rintsa gani da zai dinga yi. Wa ahsanu lil farji, kuma wannan ya fi bashi dama yadda zai kiyaye a al'aurar shi, ba zai je ya tozartar da ita ba Wajen ya sadu da waje bata halatta ba, ma'ana zai kange shi ga afkawa da zina. Wa man lam yastati', Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ce amma wanda baya da iko, fa alaihi bisawm, to ya dinga azumi, fa inna lahu wija, to azumi zai zamto zai kange shi, zai zamto garkuwa gare shi. Wannan yana ba karanto hadisin ne da kuma zan yi bayani a daga littafin Sifatu Somin Nabi sallallahu alaihi wa sallam fi Ramadan na Sheikh Salim bin Eid al-Hilali da Ali Hassan bin Abdul Halim al-Athari, wadda Maktabatul Islami da Dar bin Hazm suka buga. A nan da yake kawo a shafi na 11 ya matasha da fada'il siyam, falalar azumi. To ya kawo cewa falala ta farko as-sawmu junna, azumi waraka ne. Yace amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man ishtaddat alaihi shahwati nikah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi umarni ga wanda sha'awar aure ta tsananta gare shi, wa man lam wa lam yastati' az-zawaj bis-siyam, kuma bai sami ikon yin aure ba, da ya dinga azumi. Waja'alahu wija'an, to wannan azumin zai zamto garkuwa gare shi. Ai wija ɗin nan ma'ana al-murad, abin nufi, qad'u shahawatil jima', za ta zamto za ta rage mishi sha'awa. Li hadhihi shahawa, zai zamto a garkuwa gare shi ga wannan sha'awar. Li'annahu yahbisu quwwal a'dha, domin azumi yana karya ƙarfin a gabobi, anis tirsaliha, game da wajen kazar-kazar ɗinsu, wa yusakkin kulla adwin minha, sannan kuma yana karya kowace gaba, wa kulli quwwa, da dukkan wani ƙarfi, an jama'aha wa wayal jama'a bi jami'a. Wannan ba ma'ana zai kasance yana karya a ƙarfin gwiwoyinsa da ƙarfinsa da kuma ikon jin saduwa. Faqad thabata anna lahu ta'thiran ajiban. Ya tabbata lalle cewa azumi yana da tasiri mai ban mamaki, mai girma, ala hibzil jawarih, wajen kiyaye gaɓoɓi, al-zahiratu wal quwwatul batina, ƙarfi wanda yake a bayyane da wanda yake a ɓoye. Li hadha kullihi qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ga dukkan waɗannan al'amuran ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, ya ma'asharal shabab, ya ku taron samari maza da ‘yan mata, manistata'a minkum alba'a, dukkan wanda ya zamto yana da iko na yin aure, hiyal maqdara ala zawaji bi anwa'iha kafa, shine samun damar ikon yin aure ga baki ɗayansa. Falyatazawwaju, yayi aure, fa innahu aghaddu lil basari, shi ya fiye mishi rintsa gani, wa ahsanu lil farji, wanda zai kange shi game da afkawa zina. Wa man lam yastati', wanda kuma ba shi da iko, fa alaihi bisawm, to ya dinga azumi, fa inna lahu wija, to azumin zai zamto kariya gare shi. Wannan Bukhari, a hadisin Bukhari ya fitar da shi, mujalladi na 4, lamba hadisi na 1006, da Muslim lamba hadisi na 1400. An Ibn Mas'ud, hadisin daga Abdullahi dan Mas'ud ne.
Malam ya ci gaba da cewa wa qad bayyana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam anna aljannata mahfufatun bil makarih wa anna an-nara huffat bishahawat. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani cewa aljanna an cika ta da abubuwan ƙi, wuta kuma an cika ta da sha'awa-sha'awai. Fa'iza tabayyana laka ayyuhal muslim, to da wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana anna sawma yaqma'a shahawat. To shi azumi yana taimakawa wajen rage waɗannan sha'awa-sha'awan, ma'ana ba iya kawai ta aure ba, wa yaksara haddataha, sannan kuma yana karye iyakarta ko girmanta. Wa hiya allati taqrabu minan nar, wannan ita ce za ta zamto za ta kusantar da mutum zuwa ga wuta. Sha'awa-sha'awe, in ka bi sha'awa-sha'awan duniya za su kai ka zuwa ga azabar Allah. Faqad hala sa'im, faqad halu siyam bayna as-sa'imi wan nar. To shi halin mutum ya dinga yin azumi ta abu ne wanda mutum tsakanin azumi da kuma wuta, mai azumi hali ne yin azumin to abu ne wanda yake rarrabe mutum tsakanin mai azumi da wuta. Ina fatan mun fahimta. Na ma'ana yin azumi to abu ne wanda yake taimakawa wajen mutum ya kuɓuta daga wuta.
Na. Na.
Ina fatan mun fahimta, shine tsakanin mai azumi da wuta.
Na. Na. Na.
Lidhalika ja'at al-ahadith musriha ko musarriha bi annahu hisnun minan nar. Yasa hadisai suka zo ingantattu kuma waɗanda suka fito fili wajen bayanin cewa shi azumi garkuwa ne daga wuta, wa jinnatin yastajinnu biha al-'abdu minan nar, sannan kuma waraka ne da ya zamto zai kange mutum bawa daga bautar Allah. Wannan a dalilin kenan hadisin Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Na biyu, annahu junnatun yastajinnu biha al-'abdu minan nar yawm al-qiyama, a waraka ne ko kuma garkuwa ne wanda zai kuɓutar da ko ‘yantar da bawa daga azabar wuta ranar alkiyama.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wato mala a nan mutum ana so sai na ya riƙa yawaita yin azumin na Litinin da Alhamis na kenan?
Na'am, da dukkan wani azumi ma wanda yake na nafila.
Na na.
Na'am, suna taimakawa duka, yana daga cikin falalolinsu samun imani, tsoron Allah yana kange mutum ko rage sha'awa-sha'awe da kuma ita kanta sha'awa, sannan kuma yana garkuwa ne game da azabar Allah ranar alkiyama.
Na. Na.
Dukan wannan, kamar yadda na ce, a nan yana mana magana akan falololin dukkan azumi ne, kowane irin azumi.
Na.
Kamar yadda za mu ji matashiya ta gaba, nau'ikan azumi na farilla da wanda yake na nafila. To a nan falalar azumi ya shafi kowane azumi, ba wanda ba azumin wata Ramadan kaɗai ba, a kowane azumi.
Na. Na.
To wannan yana wannan falalar duk ta shafi wannan azumin. Falalan azumin wata Ramadan shi kuma bayanin yana nan zuwa.
Na.
Dalilin kuma cewa azumi yana kare mutum, garkuwa ne daga, yana ‘yantar da mutum daga azabar Allah ranar alkiyama. Hadisi na farko, qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min abdin yasumu yawmal qiyama, ma min abdin yasumu yawman, babu wani bawa, babu wani mutum da zai azumin yini guda fi sabilillahi, dan Allah, dan neman yarda Allah, illa ba'adallahu Bidhalika wajhahu 'anil nari 70 kharifa. Face Allah madaukakin sarki ya nesantar da fuskar shi daga wuta gwargwadon tafiyar shekara 70, gwargwadon tafiyar shekara 70. Kai azumi yini ɗaya dan Allah, to Allah madaukakin sarki zai zamto zai nesanta ka da fuskarka daga wuta kwatankwacin ko tafiyar shekara 70. To kaga fuska da aka ce ana nufin shi mutumin ne, na fatan mun fahimta. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi, amma wannan lafazin Muslim ne, hadisi ne daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare shi. Dalili na biyu, wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce as-siyamu junna, azumi waraka ne, garkuwa ne, yastajinnu biha al-'abdu minan nar, zai kare, zai kuɓutar da bawa daga azabar Allah ranar alkiyama. Wannan hadisi Ahmad ya fitar da shi daga sahabi Jabir dan Abdullah da kuma Usman dan Abil As. To wannan dalilin kenan. Wancan hadisin da ya gabata a cikin Umdatul Ahkam al-Kubra ma ya kawo shi, na Abdul Gani bin Wahid al-Maqdisi. Wannan gaba falala ta wannan kenan. Ta uku, annahu huɗu kenan, annahu kaffaratun min adh-dhunubi wal khataaya. Azumi yana kankare zunubai da kuma kurakurai. Na azumi yana kankare zunubai da kuma kurakurai. An Hudhaifata bin Yaman radiyallahu anhu qala qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An karbo hadisi daga sahabi Huzaifa dan Yaman, ma'abocin sirra Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce, fitnatul rajul fi ahlihi wa malihi, fitina ko jarrabawar da ke tare da mutum game da iyalansa da dukiyarsa, wa jaruhu da kuma makwabcinsa, tukaffiru has-salatu was-siyam. Azumi, sallah da azumi suna kankare wannan, was-sadaqa, haka kuma a yin sadaka suna kankare wannan. Ina fata mun fahimta. Ma'ana wasu abubuwa waɗanda za su zamto kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata, kamar mutum yi wa matar shi zihari. To idan kai wa matarka zihari, shine ka kamanta ta da mahaifiyarka, to abin da zai halatta maka ka iya saduwa da ita shine mai sai ka yi azumi. To shi kanshi ka ya aikata haka zunubi ne. To amma idan ka yi kafara shine ta hanyar azumi guda biyu, wata biyu, to wannan azumin zai zama mai kafara wannan laifin, zai zamto zai kankare maka mai zunubin da ka aikata, daga nan kuma sai zamto ta halatta a gare ka. Kuma fahimta? Kun ga a nan azumi ya zamto mai kafara, mai kafara zunubinka. Kuma fahimta? Haka kuma da wani kuskure da mutum zai dinga ɗan yi, haka ma sadaka, haka sallah, duka sun kasance a suna kankare wannan. Kuma da wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wata sallah zuwa wata sallar, juma'a zuwa juma'a, Ramadan zuwa Ramadan, suna kankare Zunuban da ke tsakankani, wannan ƙananan laifuka kenan, idan ya kasance mutum ya nisanci manyan laifuka. Na fatan mun fahimta. To don haka azumi yana zama kafara zunubai da kurakurai. Wannan na gaba, annahu shafi'un li ahlihi yawm al-qiyama. Mai azumi yana ceton ma'abocinsa ranar alkiyama. Qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, as-siyam wal qur'an, azumi da alqur'ani, yashfa'ani lil 'abdi yawm al-qiyama, za su ceci bawa ranar alkiyama. Da azumi da alqur'ani za su zo za su ceci bawa ranar alkiyama. Ya ƙulu siyam, azumi zai ce, ay rabb, ya Ubangiji, man atuhu ta'ama wa shahawa, ya Allah, na hana shi ci da sha, shine ma'ana at'ama a nan ci da sha, na hana shi ci da sha da kuma saduwa. Fashfa'ni fihi, ya Allah ka bani cecen shi. Wa yaqulu alquran, alqur'ani kuma zai ce, man atuhu an-nawma bil-layli, na hana shi bacci da daddare, yana karanta ni ko yana sallah. Fashfa'ani fihi, ya Allah ka bani cecensa. Qala, sai Allah madaukakin sarki mai girma da buwaya ya ce, fayushaffi'an, to kuje an baku cecen sa, kuje ku cece shi. Ma'ana da alqur'ani da azumi suna ceton bawa ranar alkiyama, ko kuma za su ceci a bawa ranar alkiyama. Da haka ma'abocin yin azumi to zai samu ceton azumi, sannan kuma ma'abocin karanta alkur'ani zai samu ceton alkur'ani. Wannan hadisin Imam al-Hakim da Ahmad da Abu Nu'aimi sun rawaito wannan hadisi, kuma hadisi ne wanda yake da sanadi wanda yake kyakkyawa. Da haka wannan shine dalili a ceton azumi ranar alkiyama. Cewa kuma a ranar alkiyama a cikin aljanna akwai wata ƙofa wacce ake ce da ita Rayyan, wanda masu azumi za su shige ta. An Sahal bin Sa'ad radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga sahabin Sahal dan Sa'ad, Allah ya ƙara da a gare shi, anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, daga annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, inna fil jannati baban, a cikin aljanna akwai wata ƙofa, yuqalu lahu Ar-Rayyan, ana ce da ita ƙofar Ar-Rayyan. Yadkhulu minha as-sa'imuna yawm al-qiyama, masu azumi za su shiga cikin ta, za su shiga ta ƙofar ranar alkiyama. La yadkhulu minha ahadun ghayrahum, ba wanda zai shiga ta ƙofar sai su. Ma'ana dukkan wanda zai samu dacewa da shiga aljanna to ba zai samu shiga a ta wannan ƙofar ba sai wanda ya kasance yana yin azumi. Fa idza dakhalu ughliq, idan suna gama shiga za a rufe ƙofar. Falam yadkhul minhu ahadun, babu wani wanda zai shiga in ba su ba. Fa idza wata riwaya kuma ta zo da ƙari, fa idza dakhala akharuhum ughliq, da zarar na ƙarshen su ya shiga za a rufe ƙofar. Wa man dakhala sharuba wa man shariba lam yaz'ama abadan, dukan wanda ya shiga ita za a shayar da shi kishin da ya sha Sannan kuma dukkan wanda ya zamto a ya sha wannan abin da za a bashi na sha, to ba zai taɓa a kishi ba har abada. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka zo da shi. Ƙarin da muka ji Ibn Khuzaima ne a cikin littafin shi as-Sahih. Ina fatan mun fahimta wannan falalar, dalilin cewa mai azumi yana da suna masu azumi suna da wata ƙofa ta musamman wanda ba wanda zai shige ta ita wannan ƙofar sai su, ma'ana ma'abocin azumi. Anna khulufa fami sahibihi atyabu inda Allah yawm al-qiyamati min rihil misk. Hamami ba wari ba, ina fatan mun fahimta. Hamami saboda rashin cin abinci ko sha, to sai ya zamto jijiyoyi da hanjin mutum ba a musu baruwa ba, ina fatan mun fahimta, ba su samu abinci ba da abin sha, to sai ya zamto wani ɗimi haka yana fitowa daga cikin mutum, wanda zai fito daga me, daga bakinsa, wanda idan ya fito ba wai wari ba ne, a'a hamami ne. Ina fatan mun fahimta, ba wari ba ne, hamami ne. To wannan hamamin, ina fatan mun fahimta, to ya fi soyuwa ga Allah sama da me, ya fi ƙamshi sama da mai turaren almiski. Ɗaukar abin wari ko da fassara wari, wannan ta sa ake maganar wai mai azumi zai iya yin aswaki ko ba zai iya yi ba, zai iya brush ko ba zai iya yi ba. Ba wari ba ne, ina fatan mun fahimta, a'a hamami ne na wanda ya zamto sabi dalilin a cin abinci da kuma sha. To wannan hamami ɗin na bakin mutum wanda yake mai azumi yake samun kansa a ciki, ko ba ma wannan ba, ko baka azumi, ka je ka shiga cikin rana, zaka ga har miyan bakinka zaka ga duk ya bubushe, sai ka ga menene, sai ka ga bakinka ba wari yake ba, amma zaka ji duka wannan ɗinka ya canja, har ta kai zai iya bushewa, leɓen mutum diya wannan yawunsa diya bushe, wanda za ga bakin mutum akwai hamami, ko sabida shagaltuwa da aiki, ko kuma mutum ya daɗe cikin rana. Ina fatan mun fahimta. Da haka hamami a ake nufi ba wari ba. Na? Na. Na. Na? Ina cika awa ɗaya nake wannan. To hamamin bakin mai azumi ya fi soyuwa, ya fi ƙamshi ga Allah madaukakin sarki sama da turaren almiski. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa hamamin bakin mai azumi da kuma cewa mai azumi Allah madaukakin sarki yana ba shi lada ba tare da ƙayyadewa ba, da kuma mai azumi yana da farin ciki guda biyu, to ga hadisansu. Ina fatan mun fahimta. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga sahabi Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Annabi tsira da aminci sabata gare shi ya ce, qala Allah, Allah madaukakin sarki ya ce, kullu abd kullu ibn adama lahu illa siyam. Duk kullu amalu ibn adam, kullu amalu Kullu amal bin adam lahu illa siyam, dukan aikin ɗan adam yana gare shi illa siyam, sai azumi. Ma'ana dukan wani aiki da ɗan adam zai yi to nasa ne sai banda azumi. Fa innahu li, shi azumi nawa ne, wa ana ajzi bihi, ni zan yi sakamakon azumin, ni zan ba da ladan. Ma'ana Allah bai bayyana adadin ladan mai azumi ba, amma ibadoji da dama Allah madaukakin sarki ya bayyana ladansu. Wasiyamu junna, azumi garkuwa ne. Fa idza kana yawma sawmi ahadikum fala yarfus wala yaskhab. Idan ya kasance ɗayanku yana azumi a wani yini, to kada ya alfasha, kada kuma ya maganganu waɗanda suke munana. Fa in sabahu ahadun, idan wani ya zage ka ko ya batanci gare ka, aw qatalahu falyaqul, ko kuma ya nemi jayayya ko faɗa da kai, to mutum sai ya ce inni mur'un sa'imun, sai mutum sai ya ce ni azumi nake. Wallazi nafsi Muhammadin biyadihi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantsuwa, na rantsi da wanda a Muhammad ransa ke hannunsa, ma'ana shi kanshi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la khulufu fami sa'im, lalle hamamin bakin mai azumi atyabu inda Allah min rihil mis, ya fi a dandan, ya fi kamshi a wajen Allah sama da kamshin turaren almiski. Lissa'imi, mun jaddada dalilai biyu kenan. Na uku, lissa'imi farhatani yafrahuma, mai azumi yana da farin ciki guda biyu wanda yake farin ciki da su. Farin ciki na farko, idan aftara farhun, dan ya zanto dan ya zo yin buɗe baki yana samun farin ciki. Wa idza laqiya rabbahu farhun bi sawmihi, haka kuma idan ya haɗu da ubangijinsa zai samu farin ciki sanadiyar azuminsa. Haka kuma wa fi riwayatin lil Bukhari, wannan hadisin Bukhari da Muslim sun zo da shi, amma wannan lafazi na Bukhari ne. Wata riwaya ta Bukhari sai ta zo ya turku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, yana hana, yana barin cinsa da shansa da sha'awarsa domin ni. As-siyamu li, lalle azumi na wani, wa ana ajzi bihi, ni ne zan yi sakamako da shi. Wal hasanatu bi ashri amsalha. Allah madaukakin sarki yana ninninka ayyuka, dukkan aiki guda ɗaya kwatankwacin lada guda 10 ne. To wannan dalilai ne da suke nuna azumi, a mai azumi yana samun farin ciki guda biyu, sannan kuma hamamin mai azumi ya fi a soyuwa, ya fi ƙamshi sama da turaren almiski. Sannan kuma mai azumi Allah madaukakin sarki yana cika masa ladansa ba tare da ƙididdigewa ba ko ƙayyadewa.
Allah ya gata mana.
Na'am.
Tunda haka ne wannan na iya dakata da yin asawaki kawai ko batun wancan hamamin nan da kuma wancan abin ko na ci gaba da yin asawaki domin tsaftace shi baki.
Shi na'am, shi aswaki ko yin brush ba yana faruwa ba ne sanadiyar ƙin yin aswaki ko yin brush.
Asawaki.
A'a, yana faruwa ne a bisa rashin cin ko sha. Da haka za mu zo za mu tattauna, za mu ji yana daga cikin abubuwan da ba sa cutarwa, ba sa ɓata azumi, daga ciki akwai yin asuwaki Ko kuma brush a zamanance, ko da za ka ji ɗanɗanansa, duka akwai wasu al'amura da dama. Duk abin da ya tsaye a baki bai shiga ciki ba, to ko da ka ji ɗanɗanansa, aikin sahabbai duk ya tabbatar da haka wajen rashin a ɓata azumi ko kuma cutar da azumi, insha Allah. Da haka yin asuwaki to baya cutarwa, sannan kuma ba shine dalilin da ke haifar da wannan hamami ba. Shine ne bayani, hamami daban, sannan kuma wari daban. Matashiya wadda kanta za mu tsaya, malam ya ce anwa'u siyam, nau'ikan azumi. Anwa'u siyam, wadda ita ce matashiya ta biyu. Sannan kuma idan muka duba matashiya ta farko, yayi lamba ɗaya, biyu, to bayanin nau'ikan azumi sai lamba ta uku, as-sawmu nau'ani. Ina fatan mun lura. Yace as-sawmu nau'ani, azumi iri biyu ne: sawmu fardin wa sawmu naflin, azumin farilla da azumin nafila. Sawmul fardi thalathatu anwa'in, azumin da yake na farilla guda nau'uka uku ne. Wahiya sawmu nadrin, shine azumin bakance ko alwashi. Mutum yayi alwashi, yayi bakancen zai wa Allah azumi. Ina fatan mun fahimta. To bi ba wajibi ba ne, to amma a lokacin da ya zamto kai bakancen Allah zan maka azumi lokaci kaza ko rana kaza ko adadi kaza, to azumi wanda yake na bakance, to a wannan lokacin ya faralanta a kanka. Kuma yana daga cikin azumin da ko baka sami ikon yi ba, waliyanka za su zamto za su cika wannan azumin, za su rama ma. Wa saumu kafara, da kuma azumin kafara, shine kayi wa matarka zihari ko kuma ka kashe mutum da gangan, to yin azumi yana daga cikin, akwai azumi na kafara.
Allah ya kata mana.
Na.
Idan na kashe mutum da gangan, shi ne zai yi wannan azumin, ko idan ina tafiya a mashin mutum ya gifta ya buge, ka gaba da gangan ba kenan.
Na.
Wato ina tafiya a mota ko a mashin kamar aka samu haɗari mutum ya mutu. Shin akwai wannan azumin ko a'a, tunda haɗari ne ba sai na wannan azumin?
Daman kisa ne wanda yake na kuskure. To in kai kisa bisa kuskure, to za ka yi kafarar shi zunubin.
Azumi.
Za ka yi kafara, shine za ka yi azumin wata guda biyu ko ‘yan tabaiwa. Idan kuma kisa ne wanda yake na ganganci, shine idan masu jinin ba su yafe ba, to za a kashe ka. Idan kuma sun yafe, sai a ba da diya. To shi kafara, azumin da yake na kafara a nan shine kisa wanda yake na kuskure ko kuma mutum ya yi wa matar shi zihari. So suna daga cikin azumi wanda mutum zai yi kafara. Ma'ana akwai azumi na kafara, to shi ma farilla ne. Wa saumu Ramadan, da kuma azumin watan Ramadan. Waɗannan su kaɗai ne azumuka waɗanda suke na farilla. Wanda ba wannan ba, kaman azumin a Ashura 9 da kuma da Tasu'a, a Tasu'a da Ashura 9 da 10 ga watan Almuharram, da kuma Litinin da Alhamis, da azumin lokacin kowane wata. An fi so mutum ya yi a kwanaki guda uku, 13, 14, 15, da sauran azumuka. Waɗannan dukkaninsu mustahabbai ne na nafila. Amma azumin da yake farilla, in mutum bai ba akwai laifi, shine akwai zunubi na rashin yi, shine na bakance ko kuma na kafara ko kuma na Ramadan. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu ga abin da yake daidai. Insha Allah za mu tsaya sai Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Cewa misali in kana tafiya a yayin shi kana tafiya, sai wani ya faɗo ma, sai ka buge shi.
Na'am.
Shi ya faɗo maka ba kai ka buge shi ba, sai ya faɗo maka ka buge shi.
Na'am.
Yana kana da rashin nan sai wani kuma sai ya buge ka, sai ya faɗi sai ya mutu.
Na'am.
To sai hukuncin sai yake ta bambanta. Wasu suna cewa ba sai ka yi wannan 60 ɗin ba, wasu kuma suna cewa sai ka yi wannan 60. Me asalin hukuncin?
Na'am, da yake ba magana muke ba ne akan shi a game da kisa na kuskure ko na ganganci. A iya kashe injin. Na, a iya kashewa.
Na?
Na ce a iya kashe injin in yaso sai na wannan.
Eh, eh, gaskiya ne.
Na da yake ba magana muke ba ne, to insha Allah
Sai zan ce ci gaba. Wannan kai ma sai ka kashe kanka.
Muna magana kan azumi.
ba magana muke game da abin da ya shafi kisa bisa kuskure ko ganganci ba. Karatu ne yake magana akan nau'ukan azumin da ya zanto suka wajabta farilla ga mutum, dole sai ya yi su. To mun ba da misalan azumukan da suke na kafara, da aka ce azumin kafara shine ta yaya? Shine muka ce wanda ya zamto ya zihari da kuma wanda ya zamto ya kisa bisa kuskure. To maganar shine yadda abin yake game da ya za a gane kisa bisa kuskure, ma'ana niyyarka, kai ka nufaci kisan ne ko baka nufaci kisan ba. Misalin da ka kawo wanda yake halin tuƙi, kai sai kai tuƙi da ganganci, to idan yayi sanadiya ya zama sababin mutuwan mutum ko da ba take ba, to nan kisa ne bisa ganganci ne, ba kuskure ba ne, da gangan ne. Amma wani ne kai kana tafiya ka salin alin, sai wani kawai ya afko maka, to baka da ikon wajen menene, wajen ka kauce wannan. Ƙila ma idan ka yi ƙoƙarin wani abu zai zamto ɓarnar za ta fi haka. To abin da malamai suke kallo daga gare ka shine aikin Road safety zai taso a nan, sai a yi bincike yaya shine in aka kai kotu za a yi bincike a ga menene me ya haifar da shi hatsarin ko sanadiyar mutuwa ne. Shin laifi ne wanda yake na mai tuƙin ko kuma laifi ne na mai shi wanda ya afko? To shine abin da malamai suka tafi a kai. Ni dai wannan fuskan ne, in dai malami, ban san malamin da yake mai bin diddigi ba wanda ya zamto ya fassara ko ya ba da ma'anar ko fassara ko amsa cewa ya zamto wani ɗan ganganci ya afko maka, ya zamto kuma har hakan ta sanadiyar mutuwarsa, ya zamto akwai cewa kisa ne na ganganci. A wannan shine sai zamto bonus kenan, babu kafara. Wasu suna cewa ma babu kafara, wasu kuma suna cewa, ina ganin inda ma na san cewa wannan, wasu suna magana tun da rai ne za a yi kafara, amma menene tunda ba na ganganci ba ne babu a wannan diya. To amma cewa na ganganci ne wannan babu ma wannan wanda zai zamto ba kayin tukin ganganci ba ne, a'a wani ne tukin ganganci, da haka dama yana da rai to dukkan wasu damages ya biya su. Da haka wannan in haka ta faru kuma aka tabbatar, to kisa ne wanda yake kuskure, to ba da niyya ba. To amma abin da ya sa ya kawo saɓanin rashin kafara da kafara shine ai Ka yi wani abu wanda zai zamto ka yi wani abu ne wanda yake na sai baya kisa, to amma kuma sai sanadiyar kisa, kaga kayi kisa bisa kuskure, to wannan ne kafara take akai. To su kuma wanda suka kalli cewa ai ba za a yi biya ba, saboda suka ce ai ba kayi wani abu ba ne wanda me ka nufaci yin wani abu wanda zai yi illa, kai kana tafiya ka salin alin ba ne, baka nufaci yin wani abu ba da zai cutar, ballantana ma haye sanadiyar kisa. To za ka yi kafara ne in ka nufaci yin wani abu, amma menene sai ya zamto matsalar ta girmama har ta kai game kisa, to in kafara da rashin ta ne.
Allah shiga kamar amsa, wato ni abin da nake so in fahimta ni tambayar shi da amsar ka shi dai kawai yanzu wani yaro ya dai aiki yaro je ka ɗauko mun mashin, shi kuma zai wuce ya buge yaro, yaro ya mutu, ko ba shi ne zai magana ba, kaga dai shi yana kan hanyar shi.
Na. Na.
Shi yanzu a nan kafara nan ya halatta ya yi ta koko a'a, tun da dai yaron ya faɗo mana ba shi faɗo ma yaron nan ba, an ɗauke mishi wannan kafara. Idan an ɗauke ma wannan kafara shine amsa, idan ba a ɗauke ma wannan kafara ba zai kafara kawai shi kenan mutum sai ya san kafara ta hau kan shi. Ka gane magana ta mana?
E, ai shine maganar da ne na ce abin da aka yi saɓani kenan game da wannan rashin kafara da rashin kafara.
Yawwa, to yanzu aka saɓani ma mutum kawai da tsawon shi ya kafara shi kawai mutum ya sa a yi
To ban na?
Na ce mutum kawai sai kafara shi kawai.
Na to da haka tun da kuskure ne, so ni kuma ban tantance wannan ɗin ba, yana daga cikin abin da nake da wannan a kai. To da haka shine dai wannan, amma cewa bisa wannan gangaci ne wannan ba shi ba ne, a yana cikin kuskure, to kafara da rashin ta shine dai wannan insha Allah.
Kai ma Mara da Allah tambaya ta ni da nan sai na buge rai ake magana kuma gashi. To da ran musulmi da wanda ba musulmi ba. Misali sai accident din ya faru sai ya zama sanadi na kawai mutum ya na buge shi ya mutu amma ba musulmi ba ne.
Na'am.
To ya shi tunda ba musulmi ne zai yi kafara ko kuwa tunda dai?
Duk waɗannan kafara da diya duk ana magana wanda yake mumini ne musulmi. So dukkan wanda ba wannan ba to babu wani compensation, ba wata fansa, banza kenan.
Yawa ina jin an gane tambaya ta ko?
In dai ba musulmi ba ne, musulmi ne wannan kafara ɗin da diya ɗin take a kansa insha Allah.
Ta kama ni. Allah saka.
Allahumma amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.